Har muka samu wani da ya bi wannan tabi'i don ya ga me zai faru, har a samu wannan tabi'i yana ƙara kutsawa cikin daji bayan mutane sun aje zango ana wuri ɗaya. A nan muka aje karatun da ya gabata, muka ce in akwai rayuwa za mu zo tare da wanda ya bi tabi'in Mu'amir bin Abdullahi Tamimi don ya ba mu labarin abin da ya gani da idanunsa bayan Amir ya kutsa cikin wannan jeji kuma a cikin wannan dare. To shine malam ya fara da cewa famada hatta taha ila rabiyatin multaffati shajar. Haka ko Amir ya yi ta tafiya a cikin wannan jejin, bai tsaya ba ko ina sai da ya kai wani kududdufi wanda yake itace sun lulluɓe shi, masturatin anil a'yun. In ma mutum na cikin wa'annan bishiyoyin ko gani ne ba a yi, ballantana a shaidi abin da yake yi. Fastaqbala alqibla, ya ce ina tare da shi yana shiga wurin, ni ma na shiga, bai ganni ba. Fastaqbala alqibla, sai na ga ya fuskanci alqibla. Wantasaba qa'iman yusalli, ya kafu tsaye ya kabbarta sallah, ya ci gaba da sallah. Fama ra'aitu ahsana min salatihi wala akmala wala akhsha. Yace ina ganin masu sallah kuma su ba sallah haƙƙinta, amma ban taɓa ganin wanda ya ba sallah haƙƙinta irin Amir da yake sallar nan a cikin dare ba. Ya kyautata sallah, ya cika ta, kuma ga ta cike da tsoron Allah. To wannan ba shi abin mamaki ba, kadiba ha gani mujahidi ne fa ya fito a tsawon yini tafiya ake yi, wayan aje zango ne don a huta gobe a ɗora tafiyar, amma yanzu gashi cikin daren nan a cikin jejin nan yake tsaye yana sallah. Yace falamma salla ma sha Allahu an yusalliya, lokacin da ya kare sallar da Allah ya hukunta yayi, tunda nafila ce ba adadi gare ta ba. Dafiqa yad'u Allah wa yunajihi, abin da ya ban mamaki kuma ba kwanta yayi ba, sai ci gaba yana roƙon Allah yana ganawa da Ubangiji. Mutane na can na tunin shari ana ta bacci, amma shi gashi bayan ya idar da sallah yana ganawa da Ubangiji. Fakana mimma qalahu, al'ansarin da ya bi shi ya ce da yake ina kusa da shi, dama na fito ne don in shaidi abin da ke faruwa, to har abin da yake roƙon Allah sai da na jiya da kunne na. Yace cikin abin da yake faɗa ce, ilahi laqad khalaqtani bi amrika, Allah kai ne ka halicce ni da umarninka, wa aqamtani fi balaya hazihi dunya bi mashi'atika, kuma kai ne ka rayar da ni a cikin jarabawoyi da musibin wannan duniya kamar yadda ka so. Sun maƙulta li, kuma Allah ka umarce ni cewa istamsik, in kama kaina, in kula da kaina, in kiyaye. To Allah fa kaifa astamsiku illam tumsikni biludfika ya qawiyyu ya matin. Allah ina kuka gare ka, kula da kan nan, tsare kaina da zan yi bayan yiwuwa gare ni, na sani Allah sai in ka taimaka min da tausayawarka, don kai an mabuwayi mai ƙarfin da ya buwayi na kowa, matin wanda adda tsananin ƙarfi. Ashe yanzu wannan yana nuna mana kenan ka samu kanka kana tsaye bisa ga abin da Allah ya ce, kana iya ƙoƙarinka, to kar ka ɗauka wani ƙoƙari na naka taimako ne da muwafaka kawai ka samu a wurin Allah. Ya ce ilahi innaka ta'lamu annahu law kanat li hazihi dunya bima fiha, Allah ka hini sani don kai kana leƙen zukata, amma ka sani cewa ni a cikin zuciyata Da za a ce an kaddara duk duniya da abin da a cikinta a matsayin arziki ya zama nawa ne. Thumma dulibat minni mardatan laka, sannan aka nemi in ba da ita don in sami yardarka. Lawahabtuha li dalibiha, wallahi ka sani ina bayar da ita don in sami yardarka, don na hisan yardarka da duniya da abin da duniya ta mallaka na arziki. Wannan yana gwada ma irin yadda su suka yi nisa wajen neman yarda Allah, shi as sama ga komi. Don haka baka tunanin tarkacen duniya na mulki ko na dukiya nema ne ya sa su yi baram-baram da Ubangiji. Yanzu abinda ma yake cewa ba wai nema ne ya sa yi baram-baram da Ubangiji ba, ko da nashi ne an ka ce sai ya bayar ya sami yarda Allah, zai saki ya bayar. Ya ce fa habli nafsi ya arhamar rahimin, Allah ka yi man baiwa ka bani kyauta ta rayuwa nagartatta, kai ne mafi jinkan masu jinkai, Allah ka yi jinkaina da samun rayuwa nagartatta. Ilahi inni ahbabtuka, Allah ka san ina son ka, hubban sahhala alayya kulla musibatin, wanda sanda nake yi ma shi yasa babu wata musiba da za ta auku gare ni face sai na ɗauke ta ƙarama ba komi ba. Waraddani bi kulli qada'in, sanda nake yi ma shi yasa duk hukuncinka da ya hauni mai daɗi ko mara daɗi sai in yarda da shi. Fama ubali ma'a hubbi laka ma asbahatu alaihi, Allah san da nake ma, tsananin san da nake ma ya kai in za a wayi gari ba ni da idanu na makance, wallahi ba zan damu ba saboda tsananin son da a tsakanina da kai. Wa ma amsaitu fihi, ko a ce na maraita bisa ga wani hali marar daɗi kowane iri ne, to son da nake maka Allah ka sani ba zan damu da wannan ba, matuƙar dai akwai soyayya akwai imani cikin zuciyata tare da kai. ‘Yan uwa bayan Allah masu albarka, kun ji yadda wa'annan bayan Allah suka yi nisa suka tsere ma kowa, shi yasa rayuwar ta yi albarka ta zama yadda ta zama. Ka kalli irin yadda yake bayyana ma cewa yarda ta da Allah da ƙauna ta da Ubangiji ta sa musiba kowace iri ce sai ya ji ta zassauki, don ya san Allah da ya ɗoro mai ita ba rashin ƙauna ba ne, ba rashin so ba ne, akwai dai abin da Allah ke nufi da ita. Jama'a mutane nawa adda wannan tunani? Musiba sai ta samu mutum ya rikice ya mamance da Ubangiji, sai ya ɗauka wani ma ba mance yake da Ubangiji ba, sai ya ɗauka ma anya Allah yana so ne yana ƙauna tai. Kaga wannan yayi mummunan zato ga Allah, yayi mummunar tuhuma ga Ubangiji subhanahu wataala. To ba shi abin burgewa ba ko ban shawa ba, ka ji wannan daga shi sai Allah yake ganawa da Allah a cikin dare da wayannan kalmomi. Saboda duk da wanda ya rawaito mana abin da yake faɗi, shi sadda yake magana yana da yaƙini har ga Allah, yana yi ne daga shi sai Allah ba wanda ya sani, saboda ikhlasi. A cikin jama'a ya hito, ba wai masu irin tashi nan ne cikin jama'a ba su yi ibada saboda a gani ko a yaba musu ko a ce suna yi. Tunda yana cikin jama'ar sai da ya hasashi mutane hankalinsu ya kau, ya zage ya biyo cikin daji don ya ɓoye ya yi abin saboda Allah. Amma bai sani ba, ashe akwai 'yan sa ido cikinsu, wani al'ansari ya biyo shi, inda ko bai biyo shi ba jama'a da ba mu ji wannan ba. Ƙalar rajul albasari, mutumin Basra ya ce, sun ma'innahu galabani an nu'as. Haka ni tsare Amir ibn Abdullahi Tamimi yana ta ganawa da Allah bayan ya sallame sallah. Ni dai mamaki ya ishe ni, yanzu duk idin jihadin gada ya hito da kyakkyawan niyyar da yake da ita, ko ita bata ishe shi ba, a ce tare da wannan wahala da muka yi ni muna yi, a ce sai ya kwana sallah yana ganawa da Allah. Ni fa ina tsaye hatta kai ina zaune, in ji wannan albasari. Yace summa innahu galabani an nu'as, Allah gyangyaɗi ya kama ni. Fa aslamtu Jafnayya ilal ƙara, dole ne sallama idanu don a ba su haƙƙinsu, sai na kwanta, bacci ya kwashe ni, na bashi yana ta yi. Thumma ma ziltu anamu wa astayqizu, har in yi bacci in falka in ji abin da yake bai fasa ba. Wa amirun muntasibun fi mawqifihi, yana nan dai inda nisan shi, ma bin fi salatihi wa munajatihi. Wani lokaci in na falko in ji yana sallah, wani lokaci in na falko in ji ya sallame irin gana waccan ya ci gaba da ita hatta tanaffasa subuh. Wannan albasar ya ce bari in takaita ma labari, haka Amiru ya kwana a inda muka kwana tare har safiya gari ya waye. Falamma ba da lahul fajr, ai gari yana wayewa ne da fita alfijiri, haka ne ko? Yace alfijiri na fitowa sai aji ganawa da nafila, addal maktuba, ya tashi yayi ikama, yayi sallar asuba a matsayin sallar farilla. Thumma aqbala yaɗu, bayan ya kwana fa sallah da ganawa da Allah har sallar asuba yayi ya sallame, amma kuma bai zabura ya miƙe ba sai da ya tsaya yana roƙon Allah. ‘Yan uwa bawan Allah, ‘yar uwa ɓoye Allah, in ki sallame sallaki minti nawa kike bayarwa, minti nawa kake bayarwa kana ganawa da Ubangiji, kana roƙon Allah? Ba fa cikin dare ba ma, sallar farilla haka kalli sallolin mu, azhar, la'asar, magriba da lisha da asuba, in an sallame minti nawa kake ganin mutane suna tsayawa suna ganawa da Allah? Bawan Allah na ya ce ni dai abin yana ta ban mamaki, shin wanda ya kwana addu'a da roƙon Allah kuma yanzu ya sallame sallar asuba sai ya ƙara wani abu? Sai ni ji yana Allahumma haƙad asbaha subuh, Allah gari ya waye, waɗafiƙan nasu yagduna wa yaruhuna. Ka san da gari ya waye an shiga kai da kawo, shi al guduwar rawah, kai da kawo. Irin garuruwan mu ba a gane haka nan saboda raggancin mu da rashin ƙwazo da rashin nema, sai dai jiran a bayar, shi yasa ba ha ganewa. Amma ka je garuruwan da ake neman arziki ya gani, kamar yanzu tituna sun cika da waɗanda a ƙasa, waɗannan nayin nan, waɗannan nayin nan. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Ka je Lagos da nisan Lagos a wancan zamani, kamar yanzu wani yayi nisa ƙasa, ko ba haka ba ne? Saboda Allah, tun ba a yi sallah asuba ba, wallahi za ka hito ka ji Lagos titunan ta waɗanda a ƙasa, bablantana waɗanda a cikin mota, mata da maza, kowa wannan yayi nan, wannan yayi nan, wannan shi an rayuwa fa. Amma mu kawai mutum zai kwanta, in ya tashi gari ya waye ya hito ya zauna majalisa, in wancan ya hito zai hita ya ce wallahi komi wancan marowaci ne. To kai ya ka gane marowaci ne? In ba maroki ba, ba mai gane marowaci jama'a. Haka ne ko ba haka ba? Sai maroki. To su ba haka suke ba, gari ya waye kowa yana kai da kawo, ya bi taguna min fadlika, yana neman arzikinka, falalarka ya Allah. Ina dalilin ka, ina kwanci saboda Allah. Wa inna likullin minhum hajja, Allah ka sani duk wanda ya hito yana da buƙata ne. Wa inna hajata amirin indaka an taghfira lahu. To shi Amir ya hito kuma buƙata ta gare ka, ba abin da zai ci ba, ba abin da zai sha ba, ba sutura ba, ba abin da zai hau ba, shi buƙata Amiru gare ka, ka gafarta mai ya Allah. Jama'a, kun gane sirrin? Wallahi in ka samu gafara ta kare ko bata kare ba? Wahalar duniya kololuwar ta ka shekara 100 cikin ta. To in ko ka shiga wahalar lahira, ai magana ta lalace. To in ko ka shiga wahalar duniya amma ka samu ta lahira, ai an gama. Dan aljanna in ya shiga aljanna, yana shiga ta zai mance da rayuwar wahala da ya ta duniya. To dan wuta fa, in ya shekara 100 cikin daniya, in shi a cikin Central Bank ake ba shi dama ya ɗibi abin da ya ga dama, wallahi ran da ya tsoma kafa ta cikin wuta ya gama mancewa da jin daɗin da ya yi. To ina amfanin jin daɗin? Ya ce ni gafararka nake nema ya Allah. Allahumma faqdi hajati. To Allah, tunda na faɗa ma bukatata, Allah roƙo na ka biya min bukatata. Jama'a, kuɗi ne ko mota? Magafiratan min indika, Allah ka gafarta mani. Sannan Allah ina roƙo wa hajatihim ya akramal akramin. Allah, sauran mutane ko musulman da suka hito neman bukatunsu, Allah ka san buƙatar kowa, Allah kowa ka biya mai tashi, ni dai ka jitawa. Allahumma inni as'aluka thalathan, Yace Allah na roƙe ka zamana na duniya abubuwa guda uku muhimmai ga rayuwata. Fa adaita nisnatayn, Allah ka bani abubuwa guda biyu, wa mana'tani wahidatan, amma ɗayan na roƙa Allah har yanzu ban samu ba. Allahumma fa'dini ha hatta a'budaka kama uhibbu wa uridu. Allah ban gushe ba har yanzu ina roƙonka Allah cika man bukatan nan ta wata uku, ita za ta bani dama Allah in bauta maka yadda nake so kuma kamar yadda nake nufi. Thumma nahada min majlisihi, sai da ya kai ƙarshen addu'a tai Albasari yana zaune ya ce ina kallon abin mamaki, ina kallon ikon Allah, wai akwai bayin Allah irin wa'annan. Sai ya tashi, fawaka basruhu alayya, yana miƙewa ya ce sannan Allah ya haɗa ijiya ta datawa, sai ya ganni. Ashe ganina ya zama tashin hankali. Fa'alima bi makani minhu fi tilkan laila, yana gani na ya san wallahi ba yanzu ya zo ba. Ga alama duk ibadar nan da ni ashe yana wurin. Fa jazi'a, wallahi sai tashin hankali da firgici ya kama Amir ibn Abdullahi Tamimi. Kun san dalilin tashin hankalin? Yanzu duk abin da nawa Allah ashe sirri na ba daga ni sai Allah na yi ba. Shi a tashin hankali ne. Shi a tashin hankalin. Duk abin nan ashe ba daga ni sai Allah ba ne. Lizalika, saboda gani na hankali ya tashi a shaddal jaza, mafi tsananin tashin hankali, kai da ka gan shi ka san matsala yana cikin matsala. Wa qala li fi asan, cikin damuwa da bakin ciki ya kada baki ya ce man araka kunta tarqubuni laylata ya akha albasara, ya ce ina ganin ko tsammani na nan ka kwana tare da ni. Qultu na'am, nace gaskiya haka al'amarin yake, gaskiya al'amari haka ne. Faƙala ustur ma ra'aita minni satarallahu alaika, ya ce to roƙona da kai don girman Allah, don girman Allah, abin da ka gani ka jiya shi nake roƙo don Allah, ka suturta ni, kar ka ba kowa labari don Allah, Allah ya ruha ma asiri. Jama'a kila ba ku gane saƙon ba, an gane ko? Wani fa a sallah ma wai haka ya kai goshi yayi ta darkaka wai dan goshin yayi baki a ce yana sallah. To don Allah ina ikhlasi? Shi fa wannan yi don Allah kenan. Yace to tun da kaddara ta sa ka gani, to ina gama ka da girman Allah ka rufa ma asiri. Sai ka ce wanda an haka ma da mata wani. Jama'a ko ba haka ba ne? Mu in ka ga mutun na lallaba a ruha mai asiri wai mata wani an haka ma shi da ita ko wani zunubi. A'a, an gane ka kana sallah kai ba abin tinkaho ba ne. An ganka ka kwana ganawa da Allah ba abin tinkaho ba ne. To su a wurin su sun san hadarin riya, sun san hadari yi ba don Allah ba. Wallahi alazim in aiki ya cika kasa da sama in ba don Allah ba ne aikin banza ne. Yace ruha mun asiri. Fa qultu, sai nace wallahi la tuhaddithanni bi hadhihi thalath allati sa'altaha rabbaka aw la ukhbiranna an-nasa bima ra'aytuhu minka. Abin nan da ake yi yanzu ko sai a kara ma bidiyo ko a ce to nawa za ka bai a ruwa ma asiri, ko ba haka ake yi ba? Kasan haka suke yi. Sai ce to shi za mu yi da kai, tunda dai ni gane kai ba ka son a san kayi, ko ba shi zai sa a ce ka ba da kuɗi ba, tunda ba ka son a san kayi. Ya ce tunda na gane ba ka son a san kayi, wannan matsala kuma musiba ce, ba ka son a san kayi a yanzu nan ta mamaye ko ina. Abin tausayi wai ma limamin jima'a fa a jihar Zamfara ake bani labari shekaran jiya nan wai wani ke son limancin, wai limancin jima'a, wai wani ke son limancin, ya ga an yi nawa, tunda nan kasan sai an mutu ake yin wani ko wai ya ga an yi nawa, yana da wani ɗan siyasa ya mi an buƙatar ka tunda an ci zaɓe, ya ce shi kujerar nan ta liman da yake so. Don Allah ka ji lalata. To yaya za a yi? Kasan dai ba iya shi dai ya kai gare ta cikin sauri. Haka wai aka kulla ma limamin sharri, wai aka turo wata mata ta zo da manufar tambaya. Liman ya hito kan hanya, sai mata ta samu wani zaure inda ana iya shiga, sai ta tsaya, liman ina da magana, ina da batawa.
Shi mi abbatawar sai ta ce a mu dan shiga nan, wai ashe bidiyo za a yi da shi da mata a cikin zauren. La haula wala quwwata illa billah. Don Allah ka ji wannan matsala. Saboda wai a sauke shi daga limanci wai wancan ya hau. Don Allah wace irin musiba ta kai wannan? Wace irin musiba ta kai wannan? Eh? Ga bidiyo ya hito liman mi haka da wagga mata daga kai sai ita cikin zaure. To ko ka sauka limanci, kuma ina jin namance amma kusan shekara 30 in ban mance ba abin da ake faɗa mai yana limancin nan haka ya ce to shi ya sauka, wai ko ya sauka ko a fallasa shi ya ce ya ba su limancin. A masarauta ya rubuta ya bayi shikenan ya sauka liman. Yanzu don Allah ya wace irin musiba ta kai wannan? Yace to haka za mu yi da kai, tunda na gane ba ka son a sani ni ko zan gindaya ma sharadi sai ka cika shi, ba haka kenan ba? Yace sharaɗin kuma a cikin ganawarka da Ubangiji na ji ka ce ka roki Allah abubuwa guda uku ya baka bi bai baka guda ba, to in kana son rufin asiri sai ka faɗa min abubuwan nan guda uku. Ko ba ka ci sai ka faɗa masu in dai kana son rufin asiri ga wannan lalura, to ababen nan uku da kan roki Allah ya baka bi bai baka guda ba su nake so, ni ko sai ka yi min bayanin su, in ba haka ba ka taida naka nima in taida nawa. Yanzu kana tunanin zai faɗa mashi gobe? Dole ya faɗi saboda rufin asirin shi yake so. Faƙala wai haka la taf'ala, ce don Allah kar ka yada. Faƙultu huwa ma aqulu laka, nace to ni fa matsayi na kenan, ko dai ka faɗa min ko in fallasa abin da na gani. Ashe kai na kana cikin bayin Allah na gari, wai shi yake jin tsoron a fallasa abin nan da aka zakuwa fa ana ƙarya ta cikin jama'a, ko ba shi ba ne abin da ake ƙarya cikin jama'a. Falamma ra'a israri, da ya ga dai na dage lalle in bai faɗa man ba sai na tona mai asiri. Uhaddithuka ala an tu'diyani ahadallahi wa mithaqahu alla tukhbira bizalika ahada. Sai ba da kai bori ya hau, ya ce abubuwan uku hake so in faɗa ma. Yace to ni ko zan ginda ya ma sharadi, zan baka labarin amma da sharadin har abada ko kada ka yadda ka ba kowa labari. Ka san su tsakani da Allah ake yi, ba irin mu ba ne ya magana sirri ce, eh to ba a sai yana hitowa in an mata ta kawo mai abinci ba a ƙara cin abinci sai ya bata labari, ya ce amma fa sirri na yau yanzu ya faɗa mai shi, ko ba haka muke ba? Wai sirri na yanzu an ka faɗa mai shi sirri na. Ya ce to ni ka ji sirrin da nake so karke, zan baka labarin amma dai shi ma ka tsaya daga kai sai Allah. Fa qultu, sai ku saurari jawabi ne shi wanda aka ba alkawalin ko, sai ce laka alayya ahadullah, na yi ma alkawali har ga Allah, wa mithaqu Allah ubshiya laka sirran ma dumta hayya. Yace in dai kana raye wallahi ba zan faɗi ba. Jama'a an gane ko? Ya yi waskiya ko bai yi ba? Ni ina so ka rihe ne, ya ce in dai kana raye ba zan faɗi ba. Dama ai riya ana yin ta ne ana da rai, in mutum ya koma ga Allah akwai sauran riya. Yace in kana raye ba zan faɗa ba. To inda ya mai alƙawari har abada ba zai faɗa ba, muna ji. Yace in dai kana raye ka san wai abin akwai hikima, akwai ilimi, akwai komi a cikin lamarin, ba jahilci ba ne. Faqala sai ya ce to bari ka ji yadda al'amari yake. Lam yakun shay'un akhwafu alayya fi dini minan nisa. Ina musulmi, na san Allah ba ya ƙaunar zina, saboda rashin ƙaunarta ma ba hana ta yi ba, la taqrabu zina Allah ya ce. To ni kuwa an jarrabe ni da mata. A addini na ba abin da nake jin tsoro ya gurbata shi irin mace. Ka san akwai wanda haka ko? Wallahi in zaka bashi trillion ba za a samu matsala ba tsakaninka da shi. To amma dai kakka yadda matarka ta yi maƙwabtaka da shi. Akwai wanda haka. Yace ni kan mata su ab fitina ta. To da ni ga haka ya za a yi? Fasa'altu rabbi an yanzu amin qalbi hubbahunna. Da ni ga matsalar ta kai matsala, wallahi sai nisa Allah gaba, ce wannan matsala ta mata ni ban san yadda zan yi da ita ba. Amma tunda Allah mai rahama ne mai karɓar roko, sai nisa Allah gaba ina roko Allah ka cire man son mata.
Fastajaba li, Allah ko ya karɓa min addu'ata, hatta sirtu ma ubali imra'atan ra'aitu am jidaran. Da in zan haɗu da mace fitina, in ta kai duk abin da na gani na mace tashin hankali, amma da Allah ya karɓi addu'ata sai in haɗu da mace ban gane ba shin katanga gini ne na haɗu da shi ko mace, ba ruwana. Allah ya karɓa ko bai karɓa ba? Da yawa mutane sukan kuka shi sun so su bar zunubi kaza, ita ta so ta bar kaza, ta yi ta yi, amma to kin ji hanya. Roƙi Allah, ce a yi maki roƙo, yi sadaka ga matsalarki, roƙon Allah yana magani jama'a ko ba ya magani? Yace sai da nun roƙi Allah kuma Allah ya karɓa, sai ya zan da mace da ginin katanga ba su da bambanci gare ni. Fila ga ta nan, in tana bani shawa mace na ban shawa. Allah ya karɓa. Yanzu haka lafa matsalar da muke ciki, wannan sha'awar wani ma wai Allah ya takaita mai ita, kaga ya samu sa'a ko bai samu sa'a ba? An ba shi abutai takaitacciya wadda bata wuce wuri ba, amma wai sai ya hada da bega. Ina dalili? Jama'a, mutane kamar babu hankali. Shawa fa aka ce irin wannan abu ne wanda aka ce in akwai shawa, in akwai buƙata, to amma sai a mai da shi cin tuwo saboda Allah, har wai ana neman magani. Kasa ciki ne yake cewa ciki na bai buƙata abinci, a samu abinci wankin ciki ko? To ina dalili? Ga bayin Allah suna neman Allah ya takaita masu kai, ga ma mun samu wanda ya ce shi Allah ma ya cire mai su gaba ɗai saboda ya bauta mu Ubangiji. Kai ko kana ta wahala kullun kemis kana san ƙwayoyin da kuma suna da illa ga jikinka. Shikenan yanzu dai mun ji ɗaya ko ya roƙa kuma Allah ya bashi. Fa qultu hazihi wahidatun fa masaniya. Ka san sharadi sai ya je uku din. Yace to na ji guda wannan, to ina saura ta biyu? Fa qala as-saniyatu anni sa'altu rabbi alla akhafa ahadan ghayrahu fastajaba li hatta anni wallahi ma arhabu shay'an fil ardi wala fis sama siwahu. Mutane, ko kana son addini, matsayin wani sai ya zo ya sa ka saba ma Allah. Ana samun haka ko ba a samu? Matsayin wani gare ka. To da niga wannan hadari, shi ma sai na ɗaga hannuwa na roƙi Allah, Allah ta'ala ina roƙonka, in dai umarni naka ne Allah, kada ka sa mun tsoron kowa a kai ne in ba kai ba. Duk wanda ba ya so Allah ka cire man tsoro ne sai an yi, in dai umarninka ne. Duk wanda ka san ayi, Allah ka cire man tsoro ne in dai ka hana in bari. Fastajaba li, kuma haka Allah ya karɓi addu'ata. Sai da nuwayi gari anni ni nan da kake gani wallahi ma arhabu shay'an fil ardi, a ƙasa da sama ba ni jin tsoron kowa sai Allah. Ka san akwai irin su aiko ce wallahi sai da ta kai haka, in dai Allah game da Allah ne ba ni jin tsoron kowa sai Allah. Faƙultu, sai ni ce fa masalisa, to ina roƙon da ka yi na uku? Faƙala sa'altu rabbi an yuzhiba anni nauma hatta a'budahu bil laili wan nahari kama uridu. Yace na ukun ne nin rasa, na roƙi Allah amma dai har yanzu ijaba bata sauka ba. Yace to menene? Yace Allah ne ta roƙo ko nike roƙo an yuzhiba anni an-nauma, baccin ga da mutane ke ji su kwanta, Allah ya cire man shi gaba ɗaya. Don an cire ma bacci kai ne falke dare falke gaba ɗaya rayuwa ta ba bacci. Shi haka ya roki Allah, yana gani hatta ya abudallaha bil laili wan nahari kama yuridu. Yace amma fa mana ani hadhihi salisa, amma har yanzu ijaba bata zo ba ga wannan. Yanzu ya ji tambayoyin guda uku ko bai jiya ba? To bayan ya faɗa mai sirrin, in muna cikin rayuwa masu rayuwa insha Allahu za mu ji to shi ko da aka ba labarin wani jawabi ya mayar. Abinda mun kawadi daidai Allah ya ba da lada, Kuskure Allah ya fi mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.